Na ji wani malami ya ce Wahabiyawa ba a sha Wahabiyawa ko aƙidar Wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai Wahabiyawa sun yanka sharifai, wato jikokin annabi ɗaya ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafirta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115. Ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Ya yi karatu a Makka, ya yi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo ya yi jihadi, ya kafa daular musulunci, ya yi wallafe-wallafe. Aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da duk ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafi Kitabut Tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji ta'ala ya sharrafa ni na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau biyu ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45, da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40, kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette, kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu. Wanda duk wanda ya san wannan littafin, inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kare ce ni na yi magudi wajen fassara, ya je ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a jikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da ya ce Kitabut Tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa an Mu'az bin Jabal qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce kaza, sai ya kare babu, sai kuma ya ce babu kaza, sai ya kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar sa ɗaya da ya kulla babi sai aya sai hadisi, tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Abin da yake yin istinbati sai ya ce wa fihi masail, al-mas'alatu al-ula kaza, al-mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'ai. Ga Kitabut Tauhid ne, qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To kuma fa'tu bi kitabit tauhidi faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana Kitabut Tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shari'ar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar Zarqa'ul Yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai Zarqa'ul Yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati ɗaya. To ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne Zarqa'ul Yamama. Ga littafin sa Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Ga littafin sa Kashfu Shubuhat, na karantar da shi har sau biyu, a Kano sau ɗaya, a Bauchi sau ɗaya, kowanne cikin ƙasar shida shida, tunda ƙasar ne takaitacce, a littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibnu Taymiyyah, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a ban kasa, ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka baya cewa kai baka san ɗariƙa, sai ya ce baka san annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi.
Dai idan aka ce baka san ɗariƙa, to me laifinka dan baka san ɗariƙa? Amma idan ce baka san annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka san iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu mu Ahlus sunna, su ce ba ma san annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke Qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kadan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan ba. Sai ya ce kala Shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta, Ahlus sunna ne. Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ahlus sunna ne. Bulugul Maram Ahlus sunna ne. Kitabut Tauhid Ahlus sunna ne. Riyadus Salihina Ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan bid'a, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe, kai ma ka san an kusa zuwa. Yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe tabar masa, baba tashi. Eh, da an fara ainal mala'ikatu wal aina sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe tsaye. Lil ladina ahsanul husna, kowa sai kaga abin ya zama al'ada, ya zama al'ada, ba ɗanɗanon addini a ciki.